Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 54 ya ƙare. Yanzu kuma za mu ɗaura a littafi na 55. Mun dakata ne a littafi na 54 daidai inda dan Allah mu je iya yanayi maka treatment ɗin hannun naka. Ummita cike da rauni da tsantsar jikin zafi da kuma jin zafin da jini ke fita daga hannunsa ta furta haka. Mama, dan Allah ki masa magana. A littafin da ya gabata, littafi na 54, a nan muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura a littafi na 55, wanda a baya ne kuskuren cewa na 44. Yanzu na gyara, na tuna cewa na 50 muke, don na kalli har hararata ma ake ana nuna ne ana cewa ji wannan ya sake mai damu, dama ma ba kullum yake kawo ba, sai kai wata 7 ma bai kawo ba. To a dai yi haƙuri, labari fa yanzu aka fara, ba a je ko ina ba. Tun kafin mama ta sake cewa wani abu, ya fisge hannuwansa da ke cikin nata, ya soma motsawa yana ɗaga kafar shi, yana motsawa yana ɗaga kafar shi. Ai jiki babu ƙwari Ummita ta biyo bayansa, bugun zuciyarta na ƙara tsananta. Duk ta firgice a dalilin haɗe fuskar shi da yayi, dan har ya soma har yawu ya fara biyo bakinta ya kafe daga tsitarwar da take. Juyawa mama ta yi tana ta murmushi kuma ƙuna kuna wahalar da zuciyoyinku, ta faɗa zuciya. Ta ƙaraso gurin Ahmad tana tambayar shi da jiki. Sannu Ahmad, ya kake jin wuyan naka? Amsawa yayi da sauƙi mama, amma na shaƙu gaskiya, ni wucewa ma zan yi yanzu, dama tsautsayi ne ma ya biyo da ni har suka yaudare ni suka ɗaura ni a wannan hanyar da ban ji ta daɗi ba. Mama ta ɗan yi murmushi irin nasu na manya, ai duk laifinsu ne, sun san halinsa, me yasa za su yi masa irin wannan wasan? Ko ma dai menene, wallahi tafiya zan yi, don ko awa ɗaya ma ba zan ƙara a gidan nan ba. Ban san daƙiƙiyar zuciyar Ma'aruf ya kai har haka ba. Ya wuce duk yadda ma kake tunanin idan ransa ya ɓaci, gara ma yayi shiru akan yayi zuciya, amma dai in yayi zuciya kan ka bari zuwa gobe da safe ka wuce kawai kaji. Ya girgiza kanshi, tafiya zan yi. Ya ɗauki jakar school bag ɗin shi ya rataye a bayansa, ya yi mata sallama yana ƙoƙarin ficewa. Ta tsaida shi. Jira ni na zo. Ta wuce ɗakinta. Suna shiga ɗaki Ummita ta kama hannuwan Ma'aruf, sai wani fisgewa yake yana cin magani, a dole an bata masa rai. Haka ta zaunar da shi saman gadonta, ta ɗauko abin da na dressing ɗin ta fara yi. Ta zauna dab da shi har suna iya jiyo numfashin junansu da irin yadda dai suke yi. A hankali ya ɗaura idanuwan shi akan kyakkyawar fuskarta. Ta ɗaura idanuwanta akan kyakkyawan fuskar shi, tana kallon sa cike da mayen soyayyarsa. Ji take dama zuciya ya dama ciwon ya dawo kanta. Ƙin kallonta yayi ya sake haɗe ransa tamkar bai taɓa annashuwa a rayuwarsa ba. Idanuwanta ta sake rumtsewa na saƙon 5 sannan ta buɗe, ta tattaro duk jarumtanta ta sanya wa jikinta, ta buɗe kwalbar hydrogen ta ƙara shigewa cikin jikinsa. Ta kamo hannuwansa mai ciwo cike da wani irin mugun shauƙin ƙaunarsa. Ta shiga goga masa hydrogen ɗin cikin wani irin yanayi, tana manne masa ta yadda ma ba zai ji zafi sosai ba, tana ɗan goggoga masa magani kuma tana ɗan goggoga masa abubuwa. Da farko ya ji zafin hydrogen, amma da ya kasance a tare da ita sai ya ji abubuwan da ɗan sauƙi. Amma yanayin yadda Ummita take masa dressing ɗin cikin wani irin shauƙi take haɗe jikinsu waje ɗaya, tana yi masa sannu-sannu cikin wata iriyar murya mai rikitarwa, sai ya ji zafin ma babu, sai wani irin zir yar yam ya dinga ji a sassar jikinsa. Sai dai ya dake ya basar, ya ƙi nunawa, ko motsin kirki ma bai ƙara yi ba, ballantana ma har ta fahimci abin da take aikata wannan fa yana zuwa can cikin tsakiyar kansa. Yayin da hankalin Ummi ta sake tashi ƙololuwa domin ganin yadda yanayin fuskar shi gaba ɗaya ta yi alaman yana jin zafi. Ta rumtse idanuwanta don kusan ta fi shi jin zafin ciwon da take ji a cikin ƙirji. Ta ci gaba da yi masa dressing ɗin hannunsa cikin tsantsar kulawa da tausayinsa. Wani irin fitinanniyar soyayya take ji yana ratsa sassar jikinta a lokacin da take masa dressing ɗin, duk ta shige masa cikin jikinsa. Ko da ta gama masa luftai a saman ƙirjinsa, tana riƙe da hannunsa tana ƙara hura masa iskar bakinta. Ma'aruf ya lumshe idanuwansa yana jin wani irin mugun yanayi mara misaltuwa, gaba ɗaya komai ya soma kwance masa. Bayan ta gama yi masa treatment, ta koma kan kujera ta tsura masa idanuwanta tana zancen zuci, tana son ta saisaita natsuwarta ta kawar da abun da take ji a kansa, amma sai take jin abun na ninninkuwa cikin zuciyarta. Sama da minti 30 suna zaune a haka tana kallon sa, shi kuma yana kwance irgingine yana furzar da wani iska mai daɗi. A hankali mama ta yi sallama, Ummita ta sake daidaita kanta tare da amsa sallamar. Mama ta turo ƙofar ta shigo, Ummita ta miƙe domin ba ta gurin zama. Ta zauna, idanuwanta na kan Ma'aruf.
Har yaushe za ku daina wannan faɗan? Ya kamata zuwa yanzu ku fahimci junanku. Ku tsaye da wannan tashin hankalin haka, bana so. Ta ƙarasa magana tana sauƙi nan nauyin ajiyar zuciya da numfashi. Ai mama shine yake ɗaukar a komai da zafi. Ki faɗa masa duk abin da zai faru ya dinga saisaita zuciyarsa. Kalli yadda ya ji wa kanshi ciwo. Ta faɗi haka tana gyara zaman gashin da yake ƙoƙarin rufe mata fuska. Ni fa wasa nake masa shi. Ni abokin wasan ki ne? Ni abokin wasan ki ne da zaki dinga wasa da rayuwata? Ko ina irin wannan wasan da ke? Kin taɓa ganin na miki makamancin irin wannan wasa? A ina ma wasa ya haɗa ni da ke? Ta yi shiru tana kallon sa, zuciyarta na harbawa tsabar haushin jin abin da ya faɗa. Bata san ma sanda ta ce, na yi, ka yi abin da za ka yi. Wallahi kan bala'i ka ma raina min hankali. Kai baka sake ni ba, kai baka maida ni matarka ba, sannan baka bar ni na huta ba. Gaskiya na gaji, enough Ma'aruf. Zan baka lokaci ka san abun yi, if not sai ya rabbi haba a gabana saboda Allah, me yasa ba za ka dinga haƙuri ba? Ta ƙarasa magana kamar za ta zubar da hawaye. Yayi sauri riƙo hannun mama cikin nashi. Shikenan mama, ki haƙuri, na daina insha Allah. Duk laifina ne. No, kai ma ba laifinka ba ne. Duk bakwa da laifi, Allah ya muku albarka. Ke kuma kar na sake jin yana magana kina maida mishi martani. Zan ci mutuncinki idan na sake ji. To ni yanzu mama haka zan ta yi, zan ta zama da shiru. Na ce ba na son jin komai. Ta miƙe ta fice ta bar su. Wallahi zan ɗaga hankalin kowa a gidan yau, Ahmad ne daga gobe. Daga gobe me zaki? Wallahi fatalawan ki kiyaye ni. Zan canza miki kamanni. Kina cin daraja ɗaya ne a gurina, if not da tuni na gyara miki zama. Ta turo masa ƙaramin bakin ta gaba tana juya masa ƙeya, ya ja tsaki yayi ficewarsa a lokacin. Bata juyo ba sai da ji fitarsa daga ɗakin gaba ɗaya, sannan ta miƙe ta tattara kayan da ta yi masa treatment ɗin hannunsa ta maida, ta yi kwanciyar ta, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Kai tsaye fat ɗin Hajiya Umma Ma'aruf ɗin ya nufa, yayi sallama ya shiga, ya iske ta zaune ita da Minal. Tana ganin sa ta miƙe a firgice. Wani irin kallo ya watsa mata, ya samu guri ya zauna kusa da Hajiya Umma. Hajiya, barka da yamma. Barkan mu dai baba, ya gida da aiki? Alhamdulillah. Jikin Minal na ta rawa, ta yi saurin durƙushewa a gabansa tana yi rufe da hannuwa. Ka yi haƙuri yaya, wallahi ba zan sake ba. Hajiya Umma ta dube ta. Ke kuma lafiyar ki daga shigowarsa kika wani durƙushe a gabansa kina roƙonsa? Barta kawai Hajiya, ta san abin da ta yi shi yasa. Cike da tashin hankali Minal ta ce, amma dan girman Allah Umma ki ba shi haƙuri kar ya dake ni, duk da na san laifina.
Incoming voice call from Suleiman Kafinta on Sim Mountain, Ing.
Wallahi ba laifina ba ne, laifin ummita ne. You are very stupid. Ita ce? Ita ta ce laifinta ne, ke ki ce laifinki ne, ita ta ce laifinki ne, ke ki ce laifinta ne. Hauka kuke ne? Ya yi shiru ba tare da ya ƙara magana ba. Ba shi ya bar gidan ba sai da ya ji an soma kiran sallar magariba sannan ya fita ya yi sallah. Maimakon ma ya kama hanyar wucewa gida, sai ya dawo ɓangaren mama da niyyar sake ganin Ummita kafin ya wuce gida. Ya zauna falo shiru bai ga fitowarta ba har mama ta zubo masa abinci ya ci bata sauko ba. Yana ganin mama ta fita zuwa faɗin Abba ya miƙe tsam ya haye sama. A kwance ya ganta da alaman bacci take, ya tsura mata idanuwan shi yana kallon ta kafin daga bisani a hankali ya kwanta a jikinta yana sakin wani irin nannauyan ajiyan zuciya. Juyowa ta yi a rashin sani ta shige cikin jikinsa, ya saka hannuwansa mara ciwo ya matse ta a jikinsa. Wani irin zazzafar soyayyar ta ke fisgar shi. Sai dai duk da yadda yake jin ta a ran shi ba zai iya furtawa ba. Kissing ɗin goshin ta yi a zuciyarsa ya ce, Allah ka ga halin da bawanka Ma'aruf yake ciki. Allah ka sassauta min, na san ita ɗin ta daban ce tun daga kan ni'imar da ka mata. Ya rumtse idanuwan shi, tsikar jikinsa na tashi. Tun daga lokacin da na kusance ki zuciyata tana tunanin kowa, amma da na kasance tare da ke ta ture kowa a cikin rayuwata sai ke kaɗai. Komai nake yi ke nake tunani, komai zan yi ke nake tunawa, ko a ina nake da tunaninki nake. Komai naki is perfect. I don't know how to explain, amma ina jinki sosai a jikina. Ya sake motsawa, yana motsawa, yana motsawa jikinta, yana kissing ɗin wuyanta a hankali.
A yanzu yake sake jin zazzafar soyayyarta. Kusan minti 10 ya ɗauka yana kallon ta yana sambatu da zuciyarsa, sannan ya yunkura ya miƙe ya zuro ƙafafuwansa ƙasa. Ya ji ta riƙe masa hannuwa tare da fisgo shi a cikin jikinta. Ya ware idanuwan shi yana mai tokare hannuwansa da katifar, don har yanzu in ya kuskure ya biyo ta zai iya faɗowa a jikinta. Kuma akwai ciki tare da ita, zai iya faɗawa kan cikinta. Ta saka hannuwanta ita kuma duka ta zagaye shi da shi, tana sanya ƙwayar idanuwanta a cikin nashi. Me haka? Kina son in na illata ki ne? Ta kashe masa idonta ɗaya alaman eh, ba zan iya ba saboda darajar abu ɗaya. Me shi darajar? Ya rumtse idanuwan shi. Ba za ki fahimta ba, amma idan lokaci yayi za ki fahimta. Idan lokaci yayi za ki sani. Idan ma so na ne, ai tuni na fahimta. In har shi kake buƙata ka sanar da ni. Baka san cewa na daɗe da sani ba. Ya bala'in haɗe rai. Har yaushe zaki daina wannan tunani? Ta sauke ajiyar zuciya da ƙarfi. Sakar min jiki, zan wuce gida. Babu inda zaka, yau ma ka shirya kwana a nan. What? A nan zaka kwana ko ba za ka kwana ba ne? Ba zan iya ba. Ya ja dogon hancinta yana waskewa. Dole ka faɗi haka mana, saboda matarka ta fi ƙarfinka, sai abin da ta faɗa kake yi. Wallahi har kunya nake ji idan na ga kana rawar jiki a kanta. Uban waye ce miki tafi ƙarfina? Ubana. Ta bashi amsa da haka tana zare hannuwanta daga jikinsa. Ta sauko daga kan gado za ta shige bathroom. Ya sauko da sauri ya fisgo ta ta faɗo jikinsa, ya manne ta da ƙirjinsa. Ya saka hannuwansa duka ya zagaye cikinta ya soma shafawa a hankali yana ƙunshe ido. Me yasa zaki zagi Abba? Ba zagi ba ne, amsar ka na baka. Shikenan, ba zan sake cewa haka ba, amma kar ki sake cewa ina jin tsoron Suhaima. Ko na yi miki kamar da matsoraci ne? Ko kin kalli alamar cewa akwai wacce za ta iya juya ne? Ta juyo tana fuskantar shi tana watsa masa harara tare da tura masa ƙaramin bakinta gaba. Ya kai kan lips ɗinta. Zan tabbatar miki da ba na shakka ko jin tsoron Suhaima. Tana a jikinsa ya ƙarasa ya je sanya ma ƙofar da suke ciki ki, saboda kada ana cikin ɗaki kawai sai a ji mutum ya turo ƙofa ya buɗe. Wannan dalilin ya sa ya sauri sauri ya je sanya mata ki, inda ko ka zo ka tura ma ba za ta buɗe ba. Ko an tura ba za ta buɗe ba. A hankali ya juyo da ita tana manne a jikinsa, haɓarsa na kan kafaɗarta yana shinshina kwantaccen sumar kanta mai fitar da ƙamshi da ke tsuma zuciya zuwa wuyanta. Tsaye a tsakiyar ɗakin yana ƙare mata kallo ta cikin miro yayin da kowane part na jikinsa ke sake buɗewa da karɓar abubuwa a cikin zuciyarsa. Jin shiru ya yi yawa ya sa ta ɗago idanuwanta ta kalli cikin madubi domin ganin abun da yake. Take idanuwansu suka tsarke a cikin juna. Ci gaba da kallon ƙwayar idanuwan juna suke yi, ƙirjinsu na dokawa da matsananciyar ƙarfi. Ta kasa ɗauke idanuwanta a cikin nashi, haka shi ma ya saka daina kallonta a duk lokacin da hakan ya kasance baya iya daina kallonta. A duk lokacin da zan kasance da ke ina tsintar kaina a cikin natsuwa mara misaltuwa. Ko fushi nake, da zarar na kalli kyakkyawan fuskar ki sai na ji fushin ya riga da ya kau. Gaba ɗaya ji nake bana tattare da wata damuwar da za ta takushe farin ciki na muddin ina tare da ke. Sosai ya shagala yana zancen zuci yana shafa cikinta zuwa ƙasan maranta. Ta lumshe kyawawan idanuwanta tare da motsa ɗan ƙaramin bakinta.
Incoming voice call from Antanaya.
Sosai ya shagalta yana zancen zuci yana shafa cikinta zuwa ƙasan maranta. Ta lumshe kyawawan idanuwanta tare da motsa ɗan ƙaramin bakinta. Kana magana ne? Ya yi saurin saisaita natsuwarsa ya kashe mata idanuwansa ɗaya yana ci gaba da shafa cikinta da bashi da alaman tasawa. Abun da ya faru ɗazu sam ma ban ji daɗinsa ba. Ya dakata yana nazarinta, ta yi shiru ta ƙi cewa komai tana ci gaba da sauraronsa. Kin yi kuskure gurin wasa da abun da yake da mutunci da daraja a rayuwarki. Kar ki sake irin wannan kuskure da ganganci dan ba zan ɗauki kalmar sorry ko rarrashi akan haka ba. Zuciyata ba za ta jura ana tangaleliya da aurena ki respecting ɗinsa. Zan ji daɗi. Tsaki ta ji a cikin zuciyarta wanda ba zai ji me ta faɗa ba. A hankali ya ƙaraso bakin gado ya kwantar da ita, ya soma ƙoƙarin cire agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa da wayoyinsa ya ijiye a saman miro ɗin, kamar ma ya cire kayan jikinsa sai kuma ya fasa. Ya kwanta a jikinta yana shinshina abun nan yana numfashi da ajiyan zuciya wanda kusan a tare suke yin sa wannan kan.
Matsowa ya yi kusa da ita sosai ba tare da ya yi magana ba, ya manne ta a jikinsa, ya ɗaura hannuwanta a saman faffaɗan ƙirjin shi. Yayin da hannuwansa mai ciwo ke kan sumar kanta yana shafawa yana lumshe ido. Sun kusan minti 30 suna kwance haka, kowannensu da abin da zuciyarsa ke sakawa. Wayarsa ce ta yi ƙara, sharewa ya yi, ya ci gaba da shafa sumar kanta zuwa wuyanta da gadon bayanta.
Incoming voice call from Suleiman.
Yayin da hannunsa mai ciwo ke kan sumar kanta yana shafawa yana lumshe ido. Sun kusan minti 30 suna kwance haka, kowannensu da abin da zuciyarsa ke sakawa. Wayarsa ce ta yi ƙara, sharewa ya ci gaba da shafa sumar kanta zuwa wuyanta da gadon bayanta, yana jin wani irin ƙaunarta na fisgarsa, wanda yake jin zai iya komai a kanta. Ta yi shiru tana sauke numfashi, yanayinta na sake ɗaukar sauyi na daban. Kiran ya katse. Wani ya sake shigowa amma still da ya ƙi ɗauka. Ganin ya ƙi ɗauka, ta buɗe idanuwanta, ta tashi daga jikinsa, ta kai hannuwanta akan mirror, ta ɗauki wayar tana dubawa. Sunan Suhaima ta gani yana yawo akan screen ɗin wayar. Ta janyo numfashi da ƙyar ta sauke haɗe da cewa, "Matarka ce, ka ɗauka mana." "I can't. I can't." Ta maimaita faɗar haka a zuciyarta. Kamar yadda ya faɗa ta sake maimaitawa a zahiri. Amma ba haka ta faɗi ba, cewa ta yi, "Ya dai tabbata kana jin tsoronta kenan." Ya ja dogon tsaki tare da ɗan mirginawa gefe, ya zuba mata manyan idanuwan shi masu narkar mata da zuciya. "Me yasa kike min haka? Yau kika san ni da zaki dinga danganta ni da kalmar tsoro? Suhaima fa matata ce." "Naji, amma kai me yasa ba za ka ɗauka ba? Ka tabbatar mata da inda kake. Babu dalili kuma kar ki sake min. Ko ka ƙi ko ka so, ya dai tabbata kana jin tsoronta." Ta ƙara faɗan haka tana matsowa gare shi, ta ɗora bakinta akan nashi haɗe da busa masa numfashi. Yayi saurin lumshe idanuwansa. "Idan har ma ka tabbatar da baka jin tsoronta, to ka ɗauki wayanta." Ya sake lumshe idanuwan shi, jikinsa a mace ya kamo ta jikinsa. Ta shige masa sosai tana lumshe lulu eyes ɗinta da son dagula masa lissafi. "Pick up the call." Wani irin hot kiss ya soma bata a fuskar ta, yana jin soyayyarta da sha'awarta na ƙara kawowa, yana ƙaruwa a zuciyarsa, yana kawo ma zuciyarsa kuma farmaki. "Ya Ma'aruf," ta kira sunansa cikin wata iriyar kasalalliyar murya. "Ka san me ake kira da soyayya?" Ya furzar da iska yana kallon ƙwayar idanuwanta. "Da alama baka sani ba." Yayi shiru yana jin wani irin sauyi a gaɓoɓin jikinsa. A soyayya akwai sadaukarwa, kyautatawa, tattali, kaffa kaffa, yi wa zuciya abin da take so. Ita zuciya ba a takura ta a soyayya, sannan ba a hana ta. Saboda shi kanshi so idan ya bunƙasa da kanshi yake bayyana kanshi da kanshi. Tun da ta soma magana yake sauraron yadda zuciyarta ke tsalle da jin wani daɗi na ratsa sassar jikin shi da zuciyarsa. Ya sake matsowa jikinta yana jin kamar ma ya soma lashe ta daga tsakiyar kanta zuwa yatsun ƙafafuwanta. "Duk abin da na lissafa babu wanda baka wa Subai'a. Ban taɓa maka irin taimakon da ka min ba. Ka ‘yanto ni daga maƙiya. Ka kawo ni inda ban taɓa tsammanin zan kai wannan matsayin ba. Kashi da kashi. Ka yi min taimako." Ta tsinci kanta da kasa faɗar abin da take son faɗa, ta tsuke bakinta tana kallon cikin idanuwan shi. "You still have time, ya Ma'aruf. Life is beautiful." Tana gama faɗar haka kawai ta mirgina ta sauko. Yayi sauri riko yatsuwanta guda biyu, ta tsaya ba tare da ta juyo ba, ta yi shiru. Yana riƙe da hannuwanta ya sauko ya miƙar da ita tsaye, ya tsaya a gabanta yana kallon ta. "Ban fahimci maganar ki ba. Ki fito ki min bayani abin da kike nufi da ni." "Nothing. Kana iya tafiyarka, sai da safe. Dama ni ce na tsaida ka, yanzu kuma na sallame ka. Sai dai daga rana mai kamar ta yau, kar ka sake zuwa inda nake ko magana ban yadda, matsawar baka san yadda za ka yi da auren ka da ke kaina ba. Ba na matsu da kasancewa da kai ba ne. No, no, kamar yadda ka ce shi aure ba abun wasa ba ne, abun mutuntawa ne. Kana da ilimi daidai gwargwado and very proud of you yayana ta wannan ɓangaren, amma ilimin naka ya zama na." Yayi saurin toshe mata baki ta hanyar ɗaura nashi yana zaro mata ido kafin daga baya ya ce, "Okay, dan kin ga na biye miki shine zaki nemi raina min hankali har da zargin aure na? Ai, har da zagin aure na." Ya karasa faɗar haka yana sake kai bakinsa akan nata. Bata ce masa komai ba, ta cire bakinta daga cikin bakin shi, sannan ta zare hannuwanta ta zagaye shi, ta shige bayi haɗe da murɗaki, ta jingine bayanta da ƙofa tana shafa fuskarta.
Haba, wannan wahalar har ina? Ba zan sake yadda na kusanci inda kake ba har sai na tabbatar da soyayya ta gama bunƙasa a cikin zuciyarka. Na yi wa kaina alƙawarin nan kusan za ka furta da bakinka. Jikinsa na rawa ya matso jikin ƙofar bayi. Fatlawan, ki buɗe min ƙofa. Ka yi min mai idan na buɗe maka ƙofa? To, duka duka a nan wurin za mu dakata. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wato littafi na 56. Wannan littafi na 55 ya ƙare a nan.